إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci bayan wannan Laraba, Laraba 22 ko da ya wuce nan da takwas ma ko da tara ko? Na'am. Laraba 29 ga watan Jumada Ula, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 13 ga watan 1 shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin wannan littafi Mukhtasar Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, wanda muke karanta a wannan masallaci a daidai wannan lokaci. Da fatan Allah shi mana kyawun fahimta da kyakkyawar aiki da ikhlasi. Muna cikin fasalin da ke bayanin karantarwar Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin aikin hajji da umra. Muna akan aikin hajji. Yace wa fi dariqihi dhalik, a cikin wannan hanyar tashi shi Manzo sallallahu alaihi wasallam, idan ba ku manta ba, ya fito Muzdalifa ko za a je Mina wurin jifan jamra. Yace to akan hanyar tashi Amara ibn Abbas, ya umarci Abdullahi dan Abbas an yalquta lahu hasal jima', ya tsintan mashi tsakon kwani na jifan jamrori, shine jima', jam'u jamra, sab'a hasayat, tsakuwa bakwai. Domin a wannan rana za a jefi jamra, aljamratul kubra, babban jamra. Sai an je washe gari da washe gari da kuma washe gari a yi jifa guda, a jefe su uku gaba ɗaya. Walam yaksirha min aljabal, Manzo Allah bai karyo su daga dutsen nan na Muzdalifa ba, tilkan laila, a wannan dare, kama yaf'aluhu man la ilma inda, kamar yadda wanda bai da ilimi yake yi, kamar yadda yake aikatawa man la ilma inda, wanda babu ilimi a wurin shi. Wane ne kenan?
Jahili.
Kaga yayi wata kinaya ce, mai kuma ce jahili, sai ya ce wanda babu ilimi a wurin shi, wato wanda ya jahilci aikin hajji. To in ka je ko ka ganin su da yawa a Muzdalifa. Wani yana isuwa Muzdalifa, mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi? In ba ku manta ba.
Sallah.
Sallah. Yana isuwa wurin yayi alwala yayi sallah. Ko.
Ko kwanci siddin su ba sai ba na raƙumma, ba su ba shirya su ba, su kwantar da su ba, sai da aka yi magrib ko?
Haka ne.
Sannan suka je suka sauke, suka kwantar da su, aka tsara iƙama, aka yi isha'i. To wani yana zuwa wannan wurin, za ka gan shi can saman dutse yana cinta zuwa. Gobe jifa, gobe za a je shi shaidan, bare
Ya cika.
tattali kayan aiki a wannan lokacin. To in ya je bai samu wanda zai jifa da su ba ƙanana, sai ya dinga saran dutse yana kwankwacewa, ya zaɓi duwatsun jifa saboda gobe a yi jifa shaidan.
Saboda a je.
To shi ne ma da ya ce, to manzo Allah ba haka ya yi ba. Shi ko dama wannan littafi Zadul Ma'ad fi hadayi khairul ibad, guzurin makoma ne a cikin karantarwar wato mafificin mutane gaba ɗaya, bayi gaba ɗaya. Don haka ashe zadul guzurin makoma ina ake samo shi? A cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin kowane abu. Don haka idan aka zo Muzdalifa, manzon Allah bai koyar da mu mu nemi duwatsu a wurin ba a wannan lokacin ba. A ce a je a hau dutse ana kwakwallo su ba, a shi ne ba a hana mutum ya same su a wurin ba, amma ba a ce ka ɗauki wannan abun amrun azim ka ce sai ka nema tun cikin dare, kuma sai ka hau dutse, kuma sai ka kwakwallo ga wannan dutse ba. Dole sai wannan wurin. Duk inda ka samu, ko kan hanya ne gobe ne ko ana tafiya, kana iya ganin duwatsu kana tsinta aka haɗa su. Bari ka ji ma inda annabi ya tsinci nashi sallallahu alaihi wasallam. Walan taqadaha bil layl, ka gani manzo Allah kun bai tsince su da daddare ba. To kaga wani ma ya tsaye da sallah saboda ya tsince su. Faltaqada lahu sab'an min al-hasa al-hazar, sai tsinto masa tsakuwa bakwai na tsakon kwani irin na halbi da yatsa, shine hasal hazar, wanda ake alhasu da su haka a halba, wanda kana yi haka da su ka halba da yatsa.
Ɗan ƙanana.
Ɗan ƙananan ne kamar kashin awaki.
Ina aka katon dutse ne za a yi.
Ina da wace niyya kenan? Faja'ala yanfuduhunna fi kaffihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da kakkabe su a tafinsa, yana kakkabe musu kura. Waya kula yana cewa bi amsali haula'i, da irin wa'annan farmu ku yi jifa. Yana iya cewa farmu bi amsali haula'i, ku yi jifa da irin wa'annan, amma sai ce bi amsali haula'i, yayi taqdim ma haqquhu ta'khir, ya gabatar da abin da ga ƙa'ida za a jinkirtar da shi, li ifadatul hasr, dan ya nuna takaicewa, a takaici jifa da irinsu. Bi amsali haula, kamar iyyaka na'budu, wato da irin waɗannan kadai ku yi jifa, kar ku yi jifa sai da irin wannan. Kamar wa ala Allahi fal yatawakkalul mu'minun. An fahimta ko? Manzo Allah ce da irin waɗannan kadai za ku yi. A cikin wani hadisi ya ce kamar kashin awaki girman su. Wa iyyakum wal ghuluwa fid din, kuma ka shedin ku da ƙetare iyaka, wuce gona da iri a cikin addini. Shine inda aka ce ai kaɗan ka yi da yawa, inda aka ce ai da abu ƙarami ka yi da abu babba, guluwi ne. Inda aka ce ka yi sau ɗaya sai ka yi sau biyu ko sama da haka. Ya ce fa inna ma ahlaka man kana qablakum al-ghulu, lalle kawai abin da ya halakar da na gaban ku shine guluwi, wuce wuri a cikin addini. Al-ghuluwi fi din, wuce wuri a cikin sha'anin addini. Saboda haka komi ka aje shi yadda yake, ka fahimci sunna ka aikata ta haka nan, shine zaman ka ahlus sunna. Sahih, rawahu Ahmad wa Nasa'i fi manasik al-hajj wa Ibn Majah fi al-manasik min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Wa sahahu al-Shaykh Shakir ala al-Musnad. Imam Ahmad Shakir da yayi ta'aliki da sharhin Musnad yayi ya inganta hadisi. Falamma ata badana Muhassir, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin da ake kira badana Muhassir, harraka naqatahu, sai ya motsar da taguwar shi.
Me sunanta?
Kasuwa.
Kasuwa. Wa asra as-sayra, ya gaugauta tafiya a wurin, ya sauri. Wa hadhihi kanat adatahu, wannan ta kasance al'adarsa. Wa hadhihi kanat adatahu, me yasa aka ce adata ba ce adatu ba?
Khabaru.
Khabaru me? Khabaru kana. To ina ismu kana?
Mansub.
Ina ismuha?
Ismuha. Karanta mana.
Kanat damirin nan yana komawa ne gare shi, ta zama ga hazihi, yana koma zuwa ga hazihi saboda hazihi mubtada ne. Kanat adatahu jumla khabariya, kana wasmuha wa khabaruha fi mahallin raf'i khabar mubtada. Yawwa. Fil mawadi' allati nazala biha ba'sullahi bi a'da'ihi. Wannan irin abin da annabi ya yi na sauri da ya zo wurin ya wuce, ya kasance al'adar shi ce fil mawadi, a wurare, allati nazala biha ba'sullah, wuraren da azaba Allah ta sauka, kuma yadda yake wala yuraddu ba'suhu 'anil qawmil mujrimin, bi a'da'ihi, ga makiyansa. Wato duk sanda manzo Allah ya kawo wurin da aka azabtar da wasu al'umma, aka halakar da su, yana wuce wurin da sauri ne, bai tafiya a hankali, saboda firgita da kuma nuna wato damuwa da nuna kuma tsoro Allah da fushin shi da kama shi, saboda wuri ne da Allah ya fushi da wasu ya kama su, to shi ma bai son ma ya tsaya wurin ko kaɗan, sai yakan iya zo ne ya wuce da sauri saboda ya tsira daga fushin Allah shi ma kanshi. Allah shi kare. Kadiba yadda zunubin da Adam har ya shafi wuri. Fa inna hunaka asaba ashabal fil, fa inna hunaka asaba ashabal fil, domin nan wurin ne ya kama mutanen giwa. Nan baɗan muhassir ɗin nan, inda nan wannan wurin da ya zo ya sauri, nan ne Allah ya kama ashabul fil wanda suka zo su rushe ɗakin Ka'aba da giwaye. To nan ne Allah ya kama su. Ma qassa Allah, abin da Allah ya ba mu labari, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. To nan ne aka yi abun nan. Walizalika summiya wadiyal muhassir, muhassir shi yasa aka kira shi da suna Wadi Muhassir, wato wurin Muhassir, la'anna alfila, domin ita giwan nan babbar, husira fihi, an taƙaice ta a wurin ko an gajiyar da ita a wurin, ai a'aya, ya kasa. Wato giwar da ta zo wurin nan aka gajiyar da ita, ta kasa motsawa gaba, aka tsaida ita wurin. Wanqada anin ziha, kuma giwa ya yanke daga tafiya, ya kasa tafiya ko ina, ana duka, ana turi, ya je gaba ya kai abin da ake so, ya tura ɗaki, amma yana duk sanda aka tura sai ya juya ya kalli inda aka hito. Ya aka tura shi inda aka hito ya tafi da sauri, amma da an jiyo shi wajen ɗakin Allah sai ya kai wurin. Kam ya hango bala'i, an hana shi, an ɗaure shi wurin fusira. Wa kadhalika fa'ala fi sulukihi al-hijr, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da ya zo wurin Hijr. Wala qad kazzaba ashabul hijr al-mursalin. To Hijr ɗin wuri ne shi ma inda aka halakar da wato mutanen Annabi Hud, Adawa. Da annabi ya zo wurin nan ma aka yi da sauri ya wuce wurin. Wa Muhassir, yanzu malam zai nuna sanin shiga wannan wurin da ƙwarewa ga sanin wannan wuri na ƙasar Makka, musamman wuraren da aka tsara ibada aikin hajji. Ya ce to Muhassir ɗin nan da kuka gani, wurin da aka riƙe giwan nan, barzakhun baina Mina wa Muzdalifa, wani shamaki ne tsakanin Mina da Muzdalifa, shi tsakanin Mina da Muzdalifa yake. Wal Mash'arul Haram, ita ko Mash'arul Haram can Muzdalifa inda aka yi kwanan Muzdalifa, la min hadhihi, ba ta nan Mina, Wala min hadhihi, kun ba ta nan Muzdalifa, ita ba ta Mina, ba ta Muzdalifa. An fahimta ko? Amma shi Muhassir shi ko yana tsakiyar wato Mina da Muzdalifa. Shi ko Mash'ar Haram bai shiga Mina ba, bai shiga Muzdalifa. Wala min wa Urana, shi ko badan Urana can shi ma inda aka yi bayanin manzo Allah ya yi wajen barzakhun baina Arafa wal Mash'ar al Haram, shi ma shamaki ne tsakiya tsakanin Mash'ar al Haram, tsakanin Arafa da Mash'ar al Haram. Shi kuma badan Urana shi kuma ce yake laysa minhuma, baya cikin su gaba ɗaya. Famina min al haram, dan haka Mina na cikin harami, yana magana haramin Makka gaba ɗaya. Wa hiya mash'ar, kuma mash'arul haram ce. Wa Muhassir, shi ko Muhassir min al haram, shi ma daga haram yake. Wa laysa bi mash'ar, amma bai cikin mash'ar. Wa Muzdalifa, ita ko Muzdalifa haramun wa mash'ar, tana cikin harami, tana cikin mash'arul haram. Wa Urana, ita kuma Urana kaga ya dawo da ita, laysat mash'aran, ba mash'ar bace. Wa hiya min al-hill, tana wajen harami, shine hill, tana wajen harami kamar yadda Arafa take. Wa Arafa hillun wa mash'ar, ita ko hilan Arafa hillu ne, wajen harami ne, kuma mash'ar ce ita ma. Saboda haka wayannan abubuwa, Mina, Muzdalifa, Mash'ar al-Haram, Urana, Arafa, Muhassir, Muzdalifa, duka wannan abubuwa bakwai kenan su da ya faɗa ana. Kowanne ya faɗi matsayin shi, wanne ne ya shiga cikin wani, wanne ne yake da alaƙa da wani cikinsu, wanne ne ke cikin harami, wanne ne ke waje, shi ne ke karantar da wani. Sanin wannan yana da muhimmanci inda mutum zai iya samu ya gane, saboda a falalan da Allah ya faɗa ga wanda ya yi sallah ɗakin Ka'aba, Masjidil Haram, kamar sallah 100,000 ko? To aka ce duk inda haram yake yana ciki. Kenan inda za ka yi sallah a hilin Arafa, kenan bai da wannan matsayi, Yana hil waje yake.
Ya shiga.
Amma Mina fa?
Ya shiga ciki.
Me ya ce? Wa Mina min al-haram, tana cikin haram. Yawwa. Wa salaka sallallahu alaihi wasallam a tariq al-wusta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya shiga hanyar tsakiya baina tarafai tariqain, tsakanin hanyoyin nan guda biyu. Wa hiya takhruju ala al-jamra al-kubra, ita wannan hanya ta tsakiya za ta je direct ne ta fita zuwa ga babban jamra nan za a jefa a ran.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ana kenan mahaddata da suke tsayawa kamar ba su zuwa harami sallah ba laifi kenan, irin wanda suke an sauke su masaukin su, amma irin hamsin salawat zawal asar.
Mahajjatan da ya ce ga mahajjatan da su je masallacin Makka ba, shi babban masallacin ba kenan, ba sai lahi ba. Ai cikin karatun ba mun karanto inda annabi ya sallah ba bai je harami ba ko? Mun karanto shi. Saboda haka shi yasa suna fahimtar cewa duk inda cikin harami ne, yankin harami, duk inda kai sallah za ka samu wannan, ba sai masallacin ba. Na'am. Hatta ata Mina, har ya zo Mina. Fa ata jamratul Aqaba, da ya zo Mina sai ya zo wurin jamratul Aqaba, wannan jamra da ake jifa. Fa waqafa fi asfalil wadi, da ya zo sai ya tsaya a gangare kwari na wannan wurin. Wa ja'ala al-bayta an yasarihi, manzo Allah sai ya mai da ɗakin Ka'aba gefen hagun shi. Wa Mina an yaminihi, idan ko Mina tana damar shi, sai ya shiga sai ya tsaya tsaka tsakiyar su. Wastaqbala al-jamra, ya fuskanci jamra. In ka je wurin ka fuskanci jamra, za ka ga ɗakin Ka'aba ya koma hagunka, Mina ta koma damanka. Mina can ne masaukin da ake zama wannan kwanakin, ranar sallah dare da dare, in ka dawo wannan ayyuka, da kuma 11 da 12, in ka yi manta akhara har 13. To sai ya zama ta koma da maka ita ne ita Mina. Wannan duk sai in ka tantance, ka daddake, ka bi sunna da kyau da kyau. Idan ka je wurin za ka jefi wannan jamra da za a jefa, sai ka duba ina ne Maka, ina ɗakin Ka'aba yake, sai ka mai shi haka. Da kai haka nan sai ka ga Mina ta koma maka ita kuma.
To nan ne za ka tsaya, sai ka kalli jamra, sai ka jefa.
Okay.
To ka tsaya daidai inda manzo Allah ya tsaya kenan misali. Allah ya samu dace.
Allah ka gare mu da aiki.
Sai ka sha suna.
Wa alaikum salam. Wa huwa ala rahilatihi ko? Alhali yana akan raƙumar shi. Na'am.
Allah yana halasta mutum ya je da duwatsun jifa daga nan?
Daga ina? Nan gwanda gora. Kaji wani ko alama. Ko yana iya tattalin duwatsun shi tun daga nan? Ni ce ko alama. Ana maganan ma wanda ya je Muzdalifa ya ɗauka da dare ko ya ɗauka ya azama kan shi hawan dutse ya ɗebo ya yi wani ƙari. Balle wanda ya ɗebe su daga nan. Kayan gawayi. Ya haƙuri. Faramaha rakiban, sai jefe ta yana akan abin hawa. Ba da ɗulu'i shamsi, bayan rana ta fito. Wahidatan ba'da wahida, tsakkuwa bayan tsakkuwa, ɗaya bayan ɗaya. Yukabbiru ma'a kulli hasad, yana yin kabbara tare da kowace tsakkuwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ya ɗauko Allahu akbar, sai ta samu wannan fila kuma ta fada cikin rami har sau bakwai.
Dan malam, to in mutum bai da ƙarfin
Na'am.
Ka buɗe baki mana.
jefawa ta harbi filar fa?
Ba in bai da
Kamar ai ba za a samu wanda ke da ƙarfin jifa nan sai ta bugi filar.
akwai wanda bai da ƙarfi? Ai na faɗa tun nan kun sharaɗi ne sai ta bugi fila
Na sani, na ji ka faɗa.
kuma sai ta faɗa.
In ba ta In ba ta kai ba.
Eh? In ba ta kai ba, ba ta yi ba. In ta wuce ba ta yi ba. In ta yi tsalle ta koma baya ba ta faɗa ba ta yi ba. Sai ka shirya. Shi yasa babu lahi ka riko estara. Ba lahi ka riko estara. Ka riko ƙari. Kaman 10 nan koda wata bata kai ba sai ka yi. In kuma baka riko ba nan ma in ka samu ka ɗauka za ta yi. In ba a take ka.
Assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam.
Malam, kamar misali na ce Allahu akbar na ɗaya, sai na biyun bai yi ba, ko kuma na biyun yayi, na ɗaya yayi, na biyu yayi, na uku yayi, na hudun sai bai yi ba.
Eh.
Zan ci gaba ko sai na kuma baya?
A ci gaba kawai za ka yi, dama ka tsaya biyu, na gaba na uku ne. Ko nan wurin kana iya samun tsakuwa, ko da wanda wani ya jefa ce ta fito tana yi. Ko da wani ya jefa da ita ta fito bata shiga ba, kai ka samu sai ka yi amfani da ita. Haka malamai suka tabbatar. Yukabbiru ma'a kulli hasad wa hina idhin qada'a talbiya. To a wannan lokaci ne da manzo Allah ya zo yana jifa ya yanke talbiya, ya bar talbiya labbaik Allahumma labbaik. Amma can kan hanya da yake har zuwa wurin yana ta yi. Wa Bilal wa Usamatu ma'ahu, da Bilal bin Rabah da Usamatu bin man bin Zaid suna tare da shi. Ahaduhuma, wani daga aikin agaji. Ahaduhuma akhidhun bi khidami naqati, ɗaya yana riƙe da akalar raƙumin shi, yana mishi zagi, zagi kenan ko? Yawa. Wal akharu yuzilluhu, ɗaya kuma yana mishi inuwa bi saubihi da tufarsa min al-har, yana kare mishi zafi.
Allahu akbar. Lallai ka ji agaji.
Agaji ya zo ko bai zo? An samu esko kenan ko? To saboda haka babu laihi yin hidima ga shugaba na musulunci ko na mulki na musulmai, babu laihi a wasu sai mishi hidima. Kamar yadda ya faru a can abin nan Hudaybiya, nan ma wani ya tsaya a gefensa, wani kuma ya masa inuwa da reshen ice. An fahimta ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar wanda ke riƙe da akalar raƙumin shi. Ke riƙe da akalar raƙumi da wanda ke mai inuwa su ba su aiki kenan?
Wanda Ya ce shi wanda ke riƙe da, kamar wannan da ke riƙe da aka labas ba su aiki, suna yi. A yana iya yi ci gaba da aiki. Eh. Kayan a kawo nan suna nan suna aiki, kuma ya wuce za a ci gaba da aiki. Ba nan ne kawai suke aikin ba.
Suna tare da shi tun daga can, ɗaya na mishi inuwa, ɗaya na jan akalar. To an kawo wurin da kowa zai aiki, ya shi ma sai ya aiki shi. Wannan aikin ibada ne, wannan kuma hidima ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka in ana gama kuma sai a wuce, kamar ya zo sallah ne, ai za su aje su yi sallah, ko ba haka ba? Yawwa. To ya hadisin rawahu Muslim fil Hajj wa Ahmad min hadith Umm al-Husayn radiyallahu anha. Wa fihi jawaz istidlal al-haram bil mahmal wa nahwihi. A cikin wannan hadisin akwai abin za a yi hikima a fahimta, halaccin wato shan inuwa ga mai harama da hajji da abin ɗauka. Mutum ya halatta ya inuwa da abin da ake ɗauka kamar lema. Babu laihi alhaji ko mai umra ya riko lema ana zafi, tana saman kanshi, ba ta taɓa kanshi, domin an hana rufe kan ne ko? To don ka yi riƙe abin da zai maka inuwa baka rufe kai ba, zai sa ka yi fidiya, ba laifi ba ne. Faslun, sai fasali na gaba. Sun maraja'a ila Mina, sannan manzo Allah ya dawo zuwa Mina bayan an yi me kenan? Bayan an yi jifa. Wannan jifa idan ka yi ta, ka yi babban aiki cikin manyan ayyuka na wannan rana. Domin wannan rana ta ran sallah, in ka baro Muzdalifa da nan da Mash'arul Haram, akwai wannan jifa, akwai aski. Ranar ana so ka yi aski ko sisi, sannan akwai yankan hadaya, sannan kuma ana son ka je ka yi ɗawafin ifada, ɗaya daga cikin ɗawafi na rukunai, can Makka za ka je ka yi shi. Sannan ka gama ka dawo kuma ka je ka dawo Mina kwana. Kun ba a son magariba ta yi kana Makka ne. Kuma ran nan ɗawafi ba ƙaramin aiki ba da sa'ayi ga, saboda duk an taru gaba ɗaya kowa ya zo wurin. Kuma idan ka samu ka yi shi, to ka gama mafi yawan aikin hajji. Duk sauran abubuwa ka yi walwalewa ƙarama da ka yi jifan nan, ka yi walwalewa ƙarama, ko jifa da ka yi jifa ko yanka ko saisaye, su uku da nan. To shi ɗawafin an yi son ka yi shi ga rana da faɗa wannan rana. Akwai wani hadisi da Shaykh Albani ya samu ya hito da shi, wanda ke nuna cewa wanda bai samu ya yi wannan ɗawafi a ran nan ba, to cewa da aka yi halatta ya cire harami ya sa kayan gida ta tashi, sai ya koma cikinsu. Amma dama da kayi jifan nan ko aski ko yanka, ya halatta a cire harami ka sa kayan gida, sauran ayyuka duka ya ta yi cikin kayan gida. To amma wannan hadisi da ya kawo yana nuna cewa halaccin na nan, amma fa da kaje baka samu damar yin dawafi ba, to halaccin ya tashi. Amma in ba haka ba, da kayi wannan jifa, to duk sauran abubuwa sun halatta kai cikin kaya, kuma duk abin da aka haramta maka ya halatta in banda aure, saduwa da iyali shine kawai ba za ka yi ba. Amma duk sauran abubuwa kamar rufe kai, yanke kumba, sa turare da sauransu sun halatta. Shine alhillul asghar, walwalewa karama ke. Allah ya samu dace. Fa khadaba, da manzo Allah ya koma Mina sai ya huduba. Kenan ya je yayi dawafi ya dawo. Hudubatan baliga, huduba wadda take mai kai matuƙa. A'lamahum fiha bi hurmati yawmin nahar. Anan ne ya karantar da su a cikin huduba, ya ce ya karantar da su muhimmancin wato ranar sallah ɗin, wa tahrimuhu, da haramcinsa, abubuwan da aka haramta a ciki, wa fadlahu, da falalan wannan wuni, wa hurmata Makka, da darajar Makka, ala jami'il bilad, akan dukkan garuruwa da ƙasashe. Wa amara bis sam'i wa da'a, kuma ya umarni da ayi sauraro, ayi biyayya, liman qadahum bi kitabillah, ga duk wanda ya jagoranci mutane da littafin Allah, ya wajabta ayi mishi biyayya. Wa amara an-nas bi akhdhi manasikihim anhu, kuma ya umarci mutane da su karɓi ayyukan ibadarsu na hajji da gare shi sallallahu alaihi wasallam. Yace khudhu anni manasikakum. Wa qala, sai ya ce li Ali, ya ce la'alli la ahujju ba'da ami hadha. Yace yana yiwa daga wannan shekara ban sake zuwa aikin hajji. Allahu akbar. Kaga tun daga ne ya haska musu wani abu.
Hadisin kuma ya inganta, Muslim ya rawaito shi daga hadisin Jabir. Wa 'allamahum
Ka samu tsayawa.
وعلمهم مناسكهم وأنزل المهاجرين والأنصار منازلهم. Fa ina ganin muna tsayawa nan domin duk cikin magana aiki. To insha Allah za mu fara nan da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon halartar wannan wuri. Wanda duk bai samu zuwa, Allah ya kai shi. Wanda suka samu zuwa, Allah ya ƙara maimaita mana. Allah ya raba mu da corona virus da duk wata corona mai shigowa ta hana mu ibada tana ko ta shan, Allah ka raba mu da ita. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله، والسلام عليكم ورحمة الله.